Halin da titunan jihar Kano ke ciki, yanayin ramuka da lalacewar hanyoyin na ci gaba da zama barazana ga masu ababen hawa da ma masu gidaje da masu sana'a a bakin tituna. A duk lokacin da ruwan sama yakan kama, idan aka yi halin ko in kula da yashe magudanan ruwa, hakan na janyo zaman ruwa a kan tituna, wanda ke zama sanadiyar samun ramuka a kan tituna. Hakan da ke haifar da haɗari, ɓata masu tafiya a kan ababen hawa wanda ba rufaffu ba, kamar masu mashina, kekuna da ma masu tafiyar ƙafa. Sai dai tun bayan zuwan sabuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta ƙudiri aniyar tabbatar da gyara dukkan titunan da ke faɗin jihar da kuma samar da sababbin tituna. A don haka ne gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sahalewa hukumar kula da tituna da gyara su, wato Karma, wanda suka duƙufa wajen tabbatar da cewa dukkan titunan sun kammala gyaran su. Daga cikin titunan da aikin gyaran su ke gudana akwai titin zuwa filin sukuwa, wato titin Race Course, da muke tattaunawa da wasu daga cikin masu sana'a a gefen titin, sun bayyana mana cewa.
Salamu alaikum. Sunana Sadiku Ali.
Malam Sadiku, nan a ina muke?
Nan muna kan titin Race Course, filin sukuwa.
Na'am, to gashi an zo ana aikin titin. A baya kafin wannan aikin, wace irin matsala ake fuskanta akan wannan titin?
Gaskiya sakamakon wannan ramuka da wannan titi yayi, an sha yin accident kala-kala. Dan ko shekaran jiya a nan an yi accident da doki da ɗan adaidaita sahu.
Garin kaucewa rami.
Garin kaucewa ramuka.
To wane saƙo za ku aika ga mai girma gwamna duba da yadda ya ba da dama ya sahale a yi wannan aiki?
To, muna matuƙar godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano irin wannan muhimman ayyuka da ya ɗauko yi wa al'ummar jihar Kano. Ubangiji Allah ya ba shi iko na tafikar da wannan ayyuka da kuma nasarorin da aka sanya a gaba. Ubangiji Allah ya shige gaba, ya yi jagora, ya sa a gama lafiya.
Masu sana'ar babura mai ƙafa uku su ma sun bayyana ra'ayinsu dangane da gyaran titin.
Sunana Abdullahi Usman.
Abdullahi, ga ka direban babur mai ƙafa uku. Me za ka ce dangane da gyaran titi da ake, wani ƙalubale ake fuskanta kafin lokacin?
Eh, alhamdulillah, dai wannan gyaran titi dai muna godiya ga Allah. Sannan muna ƙara yi wa gwamna addu'a. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ba shi damar ikon ƙara ci gaba da mana irin wannan gyare. Don saboda gyaran titin yana taimakawa, saboda titi a lalace da wani abu yana kawo gosulo. Da irin ka taho gangara bai ga wani rami ba ka taka birki, mutum ya zo ya daki bayan ka. Kaga an samu saɓani da hayaniya da wani, amma alhamdulillah ga shi inda ya ɗan ɓaci ana yayyankewa, ana gyara, ana da kana wajen taron, alhamdulillah duk muna ganin gyara. Mun gode wa Allah, ba dai abin da za mu ci sai addu'a.
Haka zalika masu motoci su ma mun ji ta bakinsu.
Sunana Yusuf Ibrahim.
Malam Yusuf Ibrahim, nan wane titi ne?
Nan titin Race Course.
To a gashi da titin duk ya lalace, kuma yanzu gashi ana ta ƙoƙarin gyara shi. Kafin a fara wannan gyara, me yake haifarwa titin?
To gaskiya yanzu dai alhamdulillah, dan lokacin kafin a fara gyaran hanyar nan gaskiya muna wucewa da kaya sosai, amma ba ma jin daɗin wucewar da muke da hanyar nan saboda yanayin ramukanta da kwazau-kwazau ɗinta. Wani lokacin ma in ka taho haka za ka ga mutum maimakon ka kauce rami, za ka ga ƙarshe ma har ku haɗu da wani ko ya fasa ma miro ko wani abu. To haka gaskiya gyaran hanyar nan mun ji daɗin ta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara mai girma gwamna addu'a da fatan alkhairi.
Shi ma titin zuwa sakatariyar Audu Bako shi ma titi ne da jama'a suka koka duba da lalacewar titin, yawan ramuka da haifar da haɗura da kuma ababen da ba a rasa ba. Tuni gwamnatin jihar Kano ita ma ta tabbatar da cewa ta kammala wannan titi, kamar yadda kuke gani a cikin shirinta na Kano Ba Rami. Abdullahi Gali Basaf ya shirya, Suleiman Dauda Salisu ya ɗauki hoto, Umar El Daneje ya tace. Ni Amir Abdullahi Kima da na gabatar nake cewa saduwar alkhairi.